أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da ni'imar shi da rahaman shi ya sake dawo da mu wannan rana, rana ta Talata, don ci gaba da karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum, Juma'a Mosque, FCT Abuja, wanda yau muna rana kwanan wata tana kwana 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba shekara ta 2024, inda za mu ɗora ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, wanda wallafan Muhammad Siddiq Minshawi. In Allah yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin kurakuran da mutane suke yi a kaɗa'un inda salati subuhi, muna ciki kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan asubahi, amma muna kuskure na 11. Masu bin mu a shafi zai kasance shafi 101 kenan, shafi 101, a nan za mu tashi insha Allah, masu bin mu a littafi. Mala yake cewa cikin kurakuran da masallata suke yi shine kuskure na 11, qira'atul khatamil kabir wasagir ba'da salati, wato karatun yin sauka babba da kuma ƙarama bayan sallah. Wannan kalmar shine malaka ce mana wa huwa ibaratu, wato wannan jumlan kalmomin, wato ana nufin da su an ba'adul azkar, cewa wa'insu zikirori ne wanda wa'insu suke yi a wa'insu masallatai bayan sallah ta farilla, wa auradul murakkaba al-muhtari'a, da kuma wa'insu wurdoji wanda ake yi wa'inda suke harhaɗe kuma wa'inda an ƙirƙiro su ne. Malaka cewa tuqalu bi sautin wahidin, za ka ji an faɗe su da sauti guda ɗaya a cikin masallaci. Ya ce wa haza min akhta'uhum, wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da wa'insu masallatan suke yi. Wa bu'duhum an sabit min hadaihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma da nisantansu da abin da ya tabbata daga gurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da koyarwansa. Lama fihi min awrad allati shabahat shirk, cewa daga cikin wannan katama din akwai wa'insu wuridoji wa'inda suke yi su masu wannan ɗabi'a din, wa'inda sun yi kamanceceniya da shirka. Wa ma fihi min tashawishin, da ma daga cikin wa'annan su zikirorin da su suke yi din akwai tashawish, akwai menene zan ce abin nan da zan fassara wannan kalmar tashawish din da Hausa, kamar a ce na disturbing da Turanci, ya za a faɗe shi da Hausa? Da wa ma fihi min tashawish, daga ciki akwai damun masallata, akwai damun masallata ala zakirina fil masjid, game da su wanda suke yin zikirin da ya tabbata daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi masallacin.
Wayannan aurat. So wannan aurat din ni dai ban abun nan ba, duk da yake abun nan ba kowane masallaci ba ne suke, wasu masallatai ne suke kuma a wasu gurare. To ni ban taɓa cin karo da wayannan abubuwan ba, amma ban sani ba ga malam da su ne suke yawo dai gurare gurare da yawa. Ko an taɓa cin karo da wannan abun nan ban sani ba gaskiya. Amma ni ban taɓa abun nan, ni dai banda dai zikirorin da na sani waɗanda wani lokaci ƴan ɗariƙu suke yi, misali abun nan na wayansu ko ranar Juma'a ko bayan sallar asuba ko wani abun nan wanda na sani a jihohi mafi yawanci zaka samu ana yin waɗannan abubuwan. To amma wannan dai ban taɓa cin karo da wannan wayannan aurat ɗin ba, amma ba abun mamaki ba ne kuma a cikin wancan ɗin zaka samu ake yin wannan ɗin. A ciki ne wancan ɗin suke haifar da wannan ɗin wanda ake magana ɗin. Inda abubuwan suna da yawa. In ba kana ciki ba ne ba za ka iya sani abu, sai abin da kake ciki ne za ka iya gano wasu abubuwan da suke ciki da makamantan sa kamar gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. To malam sai ce mana fa'idatun. To kada mutane su ji malam ya kawo waɗannan abubuwan wajen guda 11 kurakuran da ake yi bayan sallah na zikiri. Wani ya ce wa ba a yin zikiri ne bayan sallah. To malam sai ce to bare bijiro mana da wata fa'ida shine warada fi fadli dhikri ba'da salati subh ila tulu'i shamsi ahadithun kasira. Cewa mutane lalle fa su sani akwai hadisai masu yawa wanda suka yi magana akan falalan zikiri, ambaton Allah bayan salloli ko kuma bayan sallan asubahi har fitowar rana. Har fitowar rana, rana ta ɗan fito ta ɗan sama, akwai hadisan da suka yi magana akan wannan falalan wannan zikiri ɗin. Ba an hana ba ne gabaki ɗaya, amma akwai abin da shari'a ta ce a yi a cikin zikirin, ba waɗanda mutane za su ƙirƙiro makawunansu. Sai mala ya ce fa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas, Allah shi ƙara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sallal fajra fi jama'atin, duk mutumin da ya yi sallan asubahi a cikin jam'i, summa qa'ada, sannan sai ya zauna, yazkurullaha hatta tatlu'u shams, yana ambaton Allah har rana ta fito, summa salla raka'ataini, sannan yayi sallan nafila raka'a guda biyu, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tamatin tamatin. Za a ba shi ladan mutumin da ya yi aikin hajji da umra kuma wanda suke cikakku cikakku. Sai da maimaita kalma ya ƙara jaddada ma mutane, tamatin tamatin, cikakku za a baka wannan ladan. Wannan hadisi malamai sun ce hadisi ne hasan, hadisi ne wanda yake yana da matsayin hasan. Daga hadisi sahihi sai hasan shine yake daidai shi a ka'idan martaban hadisai. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad shi rawaito wannan hadisi. Hadisi ingantaccen hadisi ne. Cewa duk mutumin da ya sallar asubahi ya zauna a cikin ruwayan cikakken hadisin, abin da hadisin ya nuna in ba manta ba a cikin cikon hadisin cewa duk wanda ya yi sallah na asubahi ya zauna a gurin bai yi magana da wani ba kuma bai tashi a gurin ba a cikin hadisi, kuma ya zauna yana ambaton Allah, wannan ambaton Allah ɗin zai kasance karatun Qur'ani ne, istighfari mutum yake yi, ko annabi yake masalati, ko yana hailala ne da hamdala, duk dai wasu zikirorin da suka tabbata misali sai shale ma in mutum zai wannan menene a zakarin sabah, wannan wanda ake yi na safiya ɗin nan misali in za ka yi su, to duka suna cikin azkar ɗin da misali idan mutum ya so sun inganta manzo Allah ya koyar da su ana yi wannan. To har dai mutum ya kasance inda ya yi sallah ya zauna yana irin wa'annan addu'o'in ko kuma wa'annan zikirorin har rana ta fito ta ɗan sama kaɗan ta kai gwargwadon tsawon zira'in hannu, mutum ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, to za a baka ladan mutumin da ya aikin hajji da umra kuma ta tafi. Wannan shine mala ya kawo mana wannan, kada wani ya yi tunani tunda ya kawo wasu abubuwan da aka ƙirƙiro wanda ake yi bayan sallah har guda 11, wani ya ce to ai malam ya kore yin zikiri ko kuma yin azkar bayan sallah. To shine yasa ya kawo mana wannan. To daga cikin kurakuran da mutane suke yi na 12 a cikin wannan littafin, kamar yadda malam ya rattaba su, shine alqunutu fi salati subhi da'iman, yin alqunutu a cikin sallan asubahi a kowane lokaci, a kowane lokaci. Mala yake cewa wa taqsisu salati subhi bil qunuti duna ghayriha min as-salawat fi nawazil wa ghayriha min al-akhta' allati tafashat fil bilad. Mala yake cewa keɓance sallan asubahi da yin alƙunuti na wanda wasu malamai suka keɓance duna ghairiha, koma bayan ita sallan asubahi, a ce kawai babu lokacin da za a yi sallan alƙunut sai sallan asubahi kawai, kuma ba za a yi a sauran sallolin ba. Fin nawazil, a game da bala'o'in da suke sauka daga cikin ƙasa ko a duniya, wa ghairiha da waninsu. Mala ya ce min al-akhta'i allati tafashat fil balad, yana daga cikin manyan-manyan kurakuran da suka watsu a ƙasashe, a garuruwa. Wannan yana daga cikin manyan-manyan kurakuran da suka watsu a cikin garuruwa, wanda ake yi kenan mafi yawancin ƙasashe da garuruwa suna aikata hakan. Wal aqtar, da kuma yankuna yankuna, yanki yanki na duniya. Mala yake cewa bal inna minan nas, kai akwai ma wani ko kuma wani daga, akwai wa'insu ma daga cikin mutane mai ya ataqidu nuqsani salati biduniha, cewa in har dai kai sallan asubahi ba kai wannan alqunut din ba, cewa sallanka bata cika ba ko sallanka bata inganta ba. Yace wa yashhadu wa yashtaddu inkaruhu ala man la yaqnut fiha, cewa kai akwai wani wanda shi ya tsananta, abinda ma yake nuna cewa ya tsanantawa wajen yin inkari ko kuma yin raddi ga mutumin da baya yin wannan alƙunuti a cikin sallan asubahi. Mala yake cewa alqunut, kuma shi alhalin shi alqunuti fi salati, a cikin sallah salati subuhi, a cikin sallah ta asubahi, ghairu mashru'iyyatin illa fi nawazil. Mutane su sani wannan bai inganta daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba illa fi nawazil, sai ga bala'o'in da suke sauka a ƙasa ko kuma a duniya akwai wani abin da ya faru, kamar a ce yanzu menene yanda ake mafi yawanci ake ta kukan menene tsadar rayuwar abubuwa da makamancin haka, ko kuma akwai wani alloban da ya sauka a cikin ƙasa, ana tunanin babu wata makawa sai dai a koma ga Allah wajen roƙon Allah, Allah ya kawo da wannan bala'i ɗin. Kamar yanzu misali ambaliyan da ya auku kwanaki na Maiduguri, tun da ya auku kuma ana da dama-daman, ana kuma yawan yin ruwan misali, sai a yi alƙunutu a roƙi Allah kada hakan ya sake faruwa a wata jiha da makamancin sa kanan gabaki da. Mala ce to fa fiha yaqnutu fi subuhi wa sa'iri salawat. Yace to a shari'a ko kuma a yanda manzo Allah ya koyar, ana yin alƙunutin nan ne in wani abu ya faru a cikin ƙasa abin da ba a so. Kuma shi alƙunutin ana yi a cikin sallar asubahi fi subuhi, a cikin sallar asubahi wa sa'idus salawat, da kuma da sauran sallolin gabaki ɗaya. Su a zahar da la'asar da magariba da isha'i duka ana yi. Wa hadhihi hadaihi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine shiryawan annabi ko kuma koran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji malam. Sai malam yake kawo mana hadisi fa an Abi Malik, an karɓo hadisi daga baban Malik al-Ashja'i qala, yake cewa kana abi, lalle mahaifina ya kasance qad salla khalfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa Ibnu sittati ashara sana, yana shekara 16 yake sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Bakarin, Kuma ya yi sallah da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa Umar da Umar wa Usman da Usman radiyallahu anhum, Allah shi kara musu yarda. Fa qultu, shi sai yake cewa, sai ya ce, akana ya qanutun, shin manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman sun kasance suna yin wannan alƙunutu bayan sallan asubahi, kowace bayan sallan asubahi? Qala, sai baban shi ya faɗi ya ce mai, la, a'a. Shi wanda ya yi sallah bayan manzon Allah da kuma sayyidina Abubakar da Usman da Umar bayan khilafan su kenan, bayan rasuwan manzon Allah, duka shi wannan ya yi sallah a bayan su. Sai ce mai a'a, ai bunayya muhdasun, sai ce mai ya ɗan yaro na ko kuma kai yaro na, wannan abun an kirkiro shi ne, manzon Allah bai yi ba, bai dawwama yana alƙunutu a sallar asubahi ba, sayyidina Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba. Sai ce mai bid'atun, wannan bid'a ce. Wannan maganan za a same ta a cikin as-sahihu akhrajahu at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi shi ya fito da wannan hadisi din, wa Ibn Majah da Ibn Majah wa Ahmad da Imam Ahmad sai suka fito da wannan hadisi. Shine wani hadisi kuma wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo wani hadisi daga Anas, Allah shi kara masa yarda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ko kuma daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana ya kasance la ya qanutu fi salati subh illa idza da'a li qaumi. Manzon Allah bai kasance yana yin alqunutu a cikin sallan asubahi ba illa idza da'a li qaumi, sai dai in zai ma wasu mutane addu'a ta tabewa, aw da'a ala qaumi, ko kuma zai yi ma wasu mutane addu'a ta alkhairi wacce ana neman su da wani alkhairi da makamancin haka nan gabaki da. Ala qaumin zai kasance menene addu'a ne, misali kamar yadda yi ma mutanen nan wanda ya aika lokacin da ya aika ma garin abun nan malamai kusan su 70 suka yayyanka su suka kakkashe su, a ƙarshe sai ya zo dinga wannan alƙunutin ya dinga musu addu'a na abun nan, addu'an taɗewa, kamar yadda kila za mu ga wannan magana misali a gaba. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, ai hasan ne, akhrajahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima shi fito da wannan hadisi. Wa huwa mazhabul Hanafiyya. Wannan maganan kuwa na batun cewa ba a yin alƙunuti a kowane lokaci a sallan asubahi sai dai in wani bala'i ya sauko a yi addu'a don bala'in Allah ya yaye shi, ko kuma in za a roƙi wani alkhairi a kan shi, Imamu Abu Hanifa ya tafi, wa Hanabila da Ahmad bin Hanbal wa Ibn Mubarak da Ibn Mubarak wa Sauri da Imamu Sauri wa Ishaq da Ishaq, duka akan wannan masaban suka tafi. Sai mala cewa amma ma zahaba ilaihi Shafi'iyya, amma maganar da su Imamu Shafi'i suka tafi akai, min anna al-qunuta fi salati subhi sunnatin, wai na cewa lalle yin alqunutu a cikin sallar asubahi sunna ce fi ghairi nawazilin, ba tare da faruwan wani bala'i a cikin ƙasa ba. Wa yastadilluna bi hadisi Anas, sannan kuma suna kafa hujja da hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah shi fara mai yarda, qala yake cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qanutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya, cewa lalle manzon Allah ya kasance yana yin alƙunuti a sallan asubahi har rasuwansa, har ya rabu da duniya yana wannan alƙunuti. Wannan hadisin da'ifi ne, akhrajahu Ahmad wal Baihaqi wa Darul Qutni. Hadisin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba, akwai rauni. Malaka cewa fa hadha hadis da'if, wannan hadisin da'ifi ne. Fihi Abu Ja'far Razi, daga cikin wanda suka rawaito hadisin akwai Abu Ja'far Ar-Razi daga ciki. Ne illan shi? Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa ga shi wannan Abu Ja'far din suduqun sayyi'ul hifz, lalle mutum ne mai gaskiya wanda Ba a tuhumar shi da ƙarya, amma baya haddace abubuwa da kyau, haddan shi bai da kyau, bai da kwakwalwan hadda sosai. Wannan hadisin shi ma za a same shi a cikin a taqribul tahzib, za a same shi a ciki na shi Ibn Hajar kenan. Wa qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake cewa wa kana hadayhi sallallahu alaihi wasallam al-qunut fi an-nawazil khasatan wa tarakahu inda adamiha, cewa lalle manzo Allah ya kasance yana yin alqunutu a lokacin da bala'i ya faɗo cikin ƙasa, amma kuma in bala'in ya kau manzo Allah yana daina yin wannan alqunutu. Walam yakun yakhussuhu bil fajr, cewa manzon Allah bai kasance in akwai wata bala'in da ta faɗo ma ƙasa ko gari kawai manzon Allah a sallan asubahi kaɗai yake yin wannan alƙunutin ba, yana yin a duka sallolin ne yake wannan alƙunutin, inji Ibn Hajar, inji Ibn Qayyim. Wa qala Ibn Qayyim ya sake ci gaba da cewa wa qanata fil fajr ba'da ruku'i shahran thumma taraka al-qunuta wa lam yaqnut min hadayhi qunutan da'iman, cewa qanata fil fajr ba'da ruku'in shaharan, lalle manzon Allah ya taɓa yin alƙunutu bayan ya ɗago daga ruku'i na har tsawon wata ɗaya, sun mataraka alƙunut, sannan sai ya bar wannan alƙunutin, walam yakun, bai kasance ba, min hadaihi, daga cikin koyarwan shi ko kuma ɗabi'an shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alƙunutu da'iman, cewa ya kasance yana yin alƙunutu ko da wani lokaci ba bayan sallan asubahi ba, inji Ibn al-Qayyim. Yace wal insafu alladhi yartadihi al-alamu munassaf, cewa wani jinginan da wa'insu menene a cikin duniya a yanzu wanda aka jingina ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu sallallahu alaihi wasallam jahara, lalle shi annabi ya yi wannan alƙunuti jaharan, ya yi shi a bayyane, wa asarra, sannan kuma ya yi alƙunutin a sirrance, wa qanata, kuma ya yi wannan alƙunutin da asubahi da yamma da rana da daddare, duka duka salloli yana yi, wa taraka, sannan kuma ya bar wannan alƙunuti, wa kana israruhu akthara min jaharihi, amma a cikin yawan ayyukan da ya kasance misali yana yi lokacin da yake alƙunuti, yin shi a sirrance ya fi yawa fiye da bayyana wanda yake yi a cikin alƙunutan da manzon Allah ya dinga yi. Wa taraka alqunuta akthara min fi'lihi, sannan kuma a rayuwan shi barin kunutun alqunutun ya fi yawa sai da yin da yake yi a rayuwan shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu innama qanata inda nawazil, cewa lalle manzon Allah yana yin alqunuti ne lokacin da wani bala'i ya faɗa a cikin ƙasa, a lokacin yake yi. Liddu'a'i liqaumin, ko kuma idan zai ma wa'insu mutane wani addu'a, wa liddu'a'i ala akharin, ko kuma in zai yi addu'an halaka ga wa'insu. Wannan shine alƙunutin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana za a same shi a cikin Zadul Ma'ad, za a samu magana cikin Zadul Ma'ad shafi na 271, mujallabi na farko. Wannan akan batun magana alƙunuti kenan. Manzon Allah ya yi alƙunuti, amma mafi yawancin alƙunutin da yake yi yana yi ne sai in wani bala'i ya faɗa cikin ƙasa, ko kuma waɗansu sun cutar da waɗansu musulmai a wani guri, kamar a yanzu yanda Isra'il take ta kakkashe misali musulmai a Gaza, a Lebanon da makamancin haka. Ya kamata a ce musulmai masallatai su dinga yin alƙunuti, suna roƙan ma waɗancan mutanen sauƙi, kuma suna ma waɗanda suke zalunci kuma suna musu alƙunutin Allah ya karya su. Shine abin da ya kamata misali a ci gaba da yi. Amma in ƙasa tana zaune lafiya babu wata fitina, to manzon Allah baya alƙunuti. Kuma alƙunuti in zai yi, zai yi a duka salloli ne. In ya fara, in ya yi asbahi, to Azahar, la'asar, magariba, isha'i ma zai yi. Sannan wani lokaci alƙunuti ya yi shi a bayyane, wani lokaci ya yi shi a sirce, amma ya fi shi a sirce fiye da bayyanawa. Wannan shine ɓangaren kunuti. Muna fatan Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ɗora mu kan daidai. Wannan shine ɓangaren kunuti. Sai a kaɗa'uhum indal qunut, a kaɗa'uhum fi du'a'in nawazil, kurakuran da mutane suke yi a wajen addu'o'i na saukan bala'i a cikin ƙasa. Shi wancan ayi magana inda ake alƙunuti ne shine a baya, yanzu kuma malam ya shigo mana da kalmar yanda ake alƙunutin shine abun nan, kurakuran da mutane su ya kamata ya alƙunutin. Misali in wani abun ya faru ya kama dole za a alƙunuti, ya za a yi shi? Malam yake cewa nasma'u ba'dul a'imma, muna ji wa'insu daga cikin limamai inda kunutihi, a cikin alkunutin shi, fi nazilatin, game da wani bala'in da ya sauka, au hadasatin, ko kuma wani abin da ya faru. Fa jama'a ya kanutu bi hadisil Hasan bainal Ali radiyallahu anhu, sai na'am bin Ali radiyallahu anhu, dan Aliyu Allah shi kara musu yarda. Sai kaga wai yana hada hadisin da yayi magana akan alkunuti na Hassan Al-Hasan dan Aliyu Allah shi kara musu yarda, na cewa Allahumma hadina fi man hadaita, ya Allah ka shiryar da mu a cikin wanda ka shiryar da su, wa afina fi man afaita, sannan kuma ka ba mu lafiya a cikin waɗanda ka ba su lafiya. Yake cewa wa hadha du'a, wannan addu'a din warada fi watirin khasatan duna ghairihi li qawli Hasan bin Ali radiyallahu anhu. Wannan hadisin akwai kuma wannan alqunutin ya zo a sallan wutiri ne. Sallan wutiri, idan mutum zai yi sallan wutiri misali na ƙarshen sallah, misali wanda ake shafa'i da wutiri, to a sallan wutiri ne ake wannan addu'a din, in ji malam. Yake cewa wa allamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Alhasan yake cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya koyar da ni kalimatin aquluhunna fi qunutil witri, cewa kalmomin da zan dinga faɗi a cikin sallar witri, in ji Hassan Alhassan bin Ali shi ya faɗi wannan magana, cewa wa'annan kalmomin Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita, har zuwa ƙarshen addu'an, manzon Allah ne ya koyar da su Hassan addu'o'in da zai yi lokacin da zai yi sallar wuturi. Shine alkunutin da ake cikin wuturi. Mala yake cewa wannan magana za a same shi a cikin sahihi, hadisi ne sahihi ne, akhrajahu Abu Dawud wa Nisa'i wa Ibn Majah wa Ahmad da suka fito da wannan hadisi. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake cewa wa min al-mahal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa min al-mihal yana daga cikin abubuwan da mihal abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance, anna Rasulullahi sallallahu alaihi cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kana ya kasance fi kulli gadatin, a kowace asubahi, ba'da i'tidalihi, bayan ya daidaita min ruku'in ya ƙulu, bayan ya daidaita daga ruku'i, bayan ya ɗago daga ruku'i kenan, ya ƙulu yana cewa Allahumma hadini fi man hadaita, cewa lalle Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar, wa tawallani fi man tawallaita, sannan kuma ya Allah ka jibinci lamarina cikin waɗanda kake jibintar lamuransu. Wa yarfa'u bizalika sautuhu, manzo Allah ya kasance yana ɗaga muryar shi da faɗin waɗannan kalmomi. Fa yu'minu alaihi ashabahu, sannan kuma sahabban shi suna ce mai amin, suna ce amin da'iman a kowane lokaci, ila an faraka duniya, har manzon Allah ya rabu da duniya. Summa la yakunu zalika ma'luman inda al'umma, Kuma hakan ya kasance ba abunda mafi yawancin limamai ko kuma shugabanni suka sani ba ne. Bal yudi'uhu aktharu ummatihi, mafi yawancin mutanensa ko kuma mabiya su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma limamai suna tozartar da wannan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jamhuru ashabihi, da kuma abinda mafi yawancin sahabban shi suka tafi akai, bal kullum, kai wannan ma kusan ma dukkan su suna yin hakan, hatta ya qulu mai yaqulu minhum, har ma mai faɗi daga cikinsu za ka ji yana faɗi innahu muhdathun, wa cewa wannan ƙirƙirarren abu ne, mubtada'un, ai abu ne wanda aka ƙirƙiro shi, kama qala Sa'ad bin Tariq, kamar yadda Sa'ad ɗan Tariq yake cewa al-Ashja'i, qultu li abi, yake cewa na faɗa ma mahaifina, ya abata innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai sallah a bayan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa Ababakarin da Ababakarin, wa Umarin da Umarin, wa Usmanin da Usmanin, wa Aliyun da Aliyu radiyallahu anhum ha huna, Allah shi kara musu yarda a gurin nan. Shi yaro yake tambaya mahaifin shi kenan. Bil Kufa, a Kufa, mundu 50 sana, yanzu kusan shekara 50 kenan. Fakanu yaqnutuna fil fajra. Qala ya bunayya muhdathu, cewa wai sun kasance suna yin alqunutu. Sai shi din sai ya bashi amsa, sai ya ce mai wannan kirkirarren abu ne. Za a samu magana a cikin Zadul Ma'ad. Mala yake cewa a dogon wannan bayanin da ya kawo yanzu, wasawab, abin da yake ingantacce ko kuma wanda yake daidai, anna du'a fil qunuti laysat lahu sigatun muayyana. Abin da ake son a nuna ma jama'a misali shine yin addu'a cikin alqunuti shi bai da wani siga wacce aka ce dole ne in za ka yi alqunut dole ne ga sigan da za ka yi amfani da shi. Wa inna ma yakunu bi sigatin almunasib bi sababil qunut. Shi wannan alqunutu ana yin shi da sigan abin da ya yi daidai da wannan abin da ya faru. Kamar yanzu misali ƙasa ambaliya ake ta yi gurare da dama, to lokacin da liman zai yi alƙunutu to zai dinga kawo kalman ya Allah, Allah ya tsaye da wannan ambaliyan, Allah ya yaye ma wanda suka fada cikin wannan matsalan, Allah ya fidda su, Allah ya yaye musu wannan matsala ne. Abin da za a faɗi kenan. In kuma ƙasa misali rashin zaman lafiya ne, kamar a ce ƙasashen da suke yaƙi a yanzu, kamar a ce yanzu misali su Lebanon da su Yemen da makamancin su haka nan, za a ci gaba da yin alƙunut, Allah ya ba su iko su ci galaba akan maƙiyansu, Allah ya ba su nasara akan maƙiyansu. Shine abin da za a alƙunutu akai. In kuma ƙasa tana fama da yunwa ne, shi ma za a ci gaba da faɗin sigan cewa Allah ya kawo sauƙin wannan yunwan da ake fama da shi, Allah ya ba mu mutane abin da za su ci da abin da za su sha, Allah ya sa musu asiri. To da haka ake yin alƙunutu, bai da wani siga guda ɗaya wacce ake amfani da shi. Wannan hujjan su kuwa shine fa an Anas, an karɓo hadisi daga Anas radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana ta shaharan, ya yi alƙunutu na tsawon wata ɗaya, ya da'u ala ra'ali wa zawani, ya dinga yin addu'a a game da ra'al wa zawani da azzawani min qaba'ilil arab, daga cikin wayansu kabilu ne daga cikin Arab. Li'annahum, me suka aikata? Domin su qatalul qurra, sun kasance makarantan alqur'ani, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kana adaduhum, har sun kai adadin sojin su 70. Kama qatalu Kamar yadda suka kashe 69, guda 10, ai guda 69, fi bi'iri ma'una, a cikin bi'iri ma'una. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi akan shi, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wannan cewa manzon Allah ya yi alƙunuti na wata ɗaya yana yin ma wannan mutanen, waɗannan ƙabilu, yana musu mummunar addu'a, domin sun nuna sun musulunta, suna neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan zuwan da za su koyar da su, ƙabilu ne masu yawa. Sannan manzon Allah ya ba su sahabbai da yawa, suka kashe mutane 70 daga ciki. Wa an Abu Hurairah, ta an karɓo wani hadisi daga baban Hurairah radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kanata fi salatil mutama, yayi alqunutu a cikin sallar al-mutama, salatul isha'i, a cikin sallah ta isha'i, shaharan, gwargwadon wata ɗaya, ya ƙulu fi qunutihi, yana faɗi a cikin alƙunutunsa, Allahumma anji walidin bin Walid, ya Allah ka tsiratar da Walid ɗan Walid, Allahumma anji Salma bin Hisham, ya Allah ka tsiratar da Salma ɗan Hisham. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, akhrajahu Imam al-Bukhari da Muslim shi ma. Fa hadhani hadisan, wa'annan hadisan, saboda wa'annan hadisan guda biyu, ya dalan ala anna du'a fil qunut yakunu bi ayyi sigatin munasibatin li hadha al qunut, cewa su ne wa'anda hadisai ne wanda aka ittifaqi akan su, to su ne wa'annan hadisan su ne suke nuna dalilin cewa in za a yi alkunutu ana yin alkunutu da sigogin da wannan abin da ya faru ne na wannan kunutin da ake yi, don abubuwan da suka faru wanda ake yi, to da haka ake yin sigan. Ba za ka ɗauko sigan da waɗansu suka yi na wajen neman abinci da makamancin sakanan ba ka kawo shi a sigan a ce na wani abu misali na daban ba. Lokacin kira sallah ya yi ko? Insha Allah za mu samu gurin matsayin Allah ya yarda, bara mu abun nan. Na'am. In ji malam sai ke cewa yakunu bi ayi sigatin munasibatin li hadha al-qunut. Kamar yadda na faɗi din misali, kamar yanzu menene abin da mutanen Annabi Isa ko lokacin da suka ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Kaga ce yanzu misali abinci suke nema, sun ji daɗi ne da suna neman abinci ne can da makamantan sa kanan gaba. Yanzu misali ba za ka je ka ɗauko wannan addu'an ka je ko kana misali ko ka fada cikin ruwa ko kuma ga wuta misali abin nan dai menene gobara ko wani abu misali, ka ɗaga hannu kana cewa rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i ba in takuna menene abin nan kaza kaza kaza, kaga kuskure ne, ba za ka yi wannan abin ba. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Bari a kira sallah, in akwai ƙarin bayanin da malam zai yi ko kuma akwai wani abu nan sai a insha Allah. Sai mu abu nan Allah ya yarda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
A gurguje bari mu ƙara wayannan guda biyun nan, kamar suna da munasaba da abin da ya wuce, tunda ba su da yawa, sai mu abin nan. Sai na biyu daga cikin kurakuran da ake cikin alkunutu shine ziyadatu falakal hamdu ala ma qadaita. A cikin malamai mafi yanzu za ku ji ana cewa abin nan falakal hamdu ala ma qadaita wa laka shukru ala ma an'amta, kaza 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 har zuwa ƙarshe. To mala ya ce adakhala kathirun minal musallina ziyadatun, lallai da yawa daga cikin masu sallah sun shigar da wani ƙari, shine falakal hamdu ala ma qadaita, ya Allah dukkan godiya tabbata a gare ka a game da abin da ka hukunta. Astaghfiruka wa atubu ilayka, cewa ina neman yafiyanka, ina neman gafaranka, wa atubu ilayka, kuma ina tuba zuwa gare ka. Mala yake cewa wa hadha ziyadatun ghayra waridatin aw thabitatin fi turuq hadith, wannan ƙarin ba same shi ba a cikin hanyoyin hadisi. Wa inna ma hiya mukhtalaqatun, wa inna ma hiya mimma makhtalaqahu an-nas fihi. Wannan yana daga cikin abin da mutane suka ƙirƙiro, suka ƙago, suka yi ƙari a ciki. Babu shi a cikin ruwayoyin hadisan da suka ruwaito akan alƙunutu. Sai na uku, mala yake ziyadatu salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa yi ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati a lokacin alqunut. Yake cewa wa ziyadatu salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fi akhir alqunut bi lafzin, tsarin yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam salati bi lafazin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, cewa sai mu ce Allah ya yi ma annabin Muhammad salati. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne, a kharajahu Nisa'i, Imam Nasa'i shi ya rawaito wannan hadisin, shi ya fito da wannan hadisin. Malaka cewa akhrajahu Nisa'i bi sanadin da'ifin, Imam Nasa'i shi ya fito da wannan hadisin amma da sanadi wanda yake mai rauni, li'anna Abdullahi bin Ali, domin shi Abdullahi dan Aliyu lam yasma'a min al-Hasan, bai ji wannan hadisin daga Al-Hasan ba bin Aliyu dan Aliyu jaddu kakan shi, shi yasa wannan hadisin yana da rauni. Qala al-Izza bin Abdussalam, qala al-Izz bin Abdussalam yake cewa walam tasihu salatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil qunut, saboda haka lallai bai inganta ba yin ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a cikin alqunuti, a cikin alqunuti bai inganta ba, manzon Allah bai yi ba, bai koyar da haka ba, kuma sahabban shi ba su yi ba. In ji Al-Izz bin Abdussalam abin da ya faɗi kenan. To wannan shine za mu tsaya a nan insha Allah, Sai sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya tsawaita mana rayuwa, in Allah ya sa mu dace. In akwai mai tambaya ɗaya ko biyu, to ga malam sai ya ƙara mana abun nan ƙarin bayani insha Allah, akwai wani abun nan a ciki. In babu to malam sai ya ƙara mana abun nan ko in akwai wani abun nan. Allah ya sa mu dace. Muna jin daɗin dai ɗan bubbugawan da muke yi kuna zaune, inda akwai kuskuren da mun sani insha Allah ba za ku bar mu abun nan bayan Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Allah shi ƙara taimakon mu. Amma malam ban sani ba ko akwai ɗan wani ƙarin bayani ko abin da ka sanya albarka dai a cikin dai abin nan karatun da aka yi da abin nan. To Allah ya sa mu dace. Amin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء أطراف النهار، وارزقنا تلاوته آناء أطراف النهار واجعله لنا حجة رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا، ورزقا طيبا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، وعملا متقبلا، وعملا متقبلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gashi ka kashe wannan.